Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To wannan tambaya, mai tambayar na cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da Allah malam, tambaya ta ita ce ina yawan mafarkin an bani saniya, kuma idan aka yanka saniyar maimakon in ga jini sai in ga farin abu kamar madaran shanu ya fita a maimakon jinin. To malam, waɗansu mutanen sai su ce wai aljanu ne ko mayu. Ina neman ƙarin bayani. To ƙarin bayani akan wannan dai, mafi yawa mafarkin saniya a umuman game generally mafarkin saniya baya da muni, baya cikin mafarkai irin masu muni. Kusan kullum yana gwada wani abu ne na shekaru ko watanni ko satuttuka masu albarka, wato ko kuma yana gwada wani abu na tsawon kwana. Wani lokaci mafarkin saniya yana gwada wato addini ko samun nasara ko biyan bukatu na Allah subhanahu wa ta'ala akan abin da mutum ya sa gaba. So dai abin da nake gaya mai wannan mafarkin, ya kwantas ko ta kwantar da hankalinta, babu muni a ciki, babu muni a cikin mafarki irin na saniya, ba ya cika yin muni ba, saɓanin mafarki na sauran dabbobi haka. Mafarkin saniya musamman ma kamar yadda mai tambayar ya ce yana yawaita irin shi ɗin, to babu wani abu a ciki wanda yake da muni. A cewa ana yanka ta mamadin a ga jini sai a ga madara, to shi ne ma abin da yake ƙara haskaka kyawun mafarkin mamadin ganin jinin. Shi ne abin da ke ƙara gwada cewa mafarkin duk yadda hali ya dai insha Allahu alkhairi ne. A babban abin lura shi ne wato mutum ya lura shi mafarki in ya yi wa mutum daɗi sadda ya farka, to shi kenan alkhairi ne gare shi, ya gode wa Allah a cikin wannan mafarki. Idan kun bai masa daɗi ba, to shi kenan ya ɗauki shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya juya kwanciyarsa daga sashen da yake sanda ya mafarkin, ya kuma yi tofi uku hannun hagunsa, sannan kuma ya nemi tsarin Allah daga sharrin mafarkin, ya nemi tsarin Allah daga sharrin shaiɗan, kuma kada ya yi ƙoƙarin gaya ma wani wannan mafarki, don kada wani ya yi ƙoƙarin cewa zai fasara masa, kuma kada ya fasara masa da muni, sannan kuma wannan munin ya zo ya hana shi bacci, ya hana shi sakat, ya hana shi walwala, ya zama munin ya zame mashi wani abu da zai iya cutar da shi tabbas game da al'amarin rayuwa ta yau da gobe. Don haka ba a so idan mutum ya mafarki wanda yake mai muni ne ya faɗa, ko kuma ya nemi tawilin shi, kamar yadda manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabata gare shi yake cewa la taqasus ru'yaka illa ala alimin aw nasihin. Kar ka faɗi mafarkinka sai ga masani ko mai yi maka nasiha. Masani shine wanda ya san abin da ta'abirin mafarki ko ta'awilin mafarki ya ƙunsa. Mai maka nasiha kuma shine masoyi wanda yake duk ma yadda aka yi zai yi ƙoƙarin fasara maka wannan mafarki da alkhairi. Ko ya aka samu wata kafa da za a fasara mafarkin da alkhairi, sai a fasara shi da haka, kada a fasara shi da sharri, kada a fasara shi da wata mummunan manufa. A mummunan manufa an fasara mafarki da wannan yakan tabbata, kamar yadda ma'aiki mai tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya ce ar-ru'ya ala rijli ta'irin ma lam tu'abbar fa idza ubirat waqa'at. Mafarki tana akan kafa tsuntsu idan ba a fasara ta ba, in ko aka fasara ta sai ta abko. Abinda ake nufi da kafa tsuntsun nan, al-ta'iru la yastaqiru bi makanin, tsuntsu ba zaune yake wuri guda ba, yana can yana can yana can yana can. Don haka ita ma mafarkin ba wuri ɗaya take zaune ba, sai idan an fasara sai ta ɗauki mafarkin, sai ta ɗauki wato tabbatuwa. Don haka ya kamata a lura ƙwarar gaske inda za a faɗe ta, don kada wani ya karambanin fasara mutum da mummunan manufa kuma tana iya tabbatuwa gare shi. Maɗaukakin sarki Allah ya tsare, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.